Mu shirin Gafarka Mai Gida baran addu'a ne muke nema don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron mu, injiniya ɗin mu Rashida Hassan ce take bisa na'urorin sarrafa magana tare da taimakon Zaku Dagara. Da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Yanzu kai za mu shiga a cikin shirin Gafarka Mai Gida a littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Ban sani ba, Mana Abubakar, daga nan zuwa Libya, shin ka shirya? Bismillah. Masu sauraronmu, yanzu kai bari mu shiga cikin littafin nan kai tsaye kamar yadda muka dakata, in dai ba ku manta ba. Allah sarki, yanzu muna cikin aji na 22 kenan a yau in Allah ya yarda. Allah sarki. Yanzu abin da yake faruwa amma a can cikin YouTube kenan, kuna cikin kashi na nawa? Na 40, yawa, kashi na 40, tunda muna daddatsa shi ne muke sakawa. Da haka idan kuka bi mu a can, ku rubuta cikin channel, ku rubuta Grambe TV. Daga nan shi kenan sai ku yi mana subscribe, ku dangwala mana yatsa. Kai, kuna da damar da za ku iya raba ma 'yan uwa da amina arziki, abin da aka ce masa partage. Yanzu a cikin wannan magana, masu sauraron mu, na wannan littafi shine, Allah sarki, me yake faruwa? Ku bani la matashiyar littafin. Yanzu masu mu, daga bisani abin da yake faruwa, uba ya hasala, shi ma ɗa ya hasala. Daɗa mai rabon ganin baɗi shi gani, in ji 'yan iya magana. Menene yake faruwa? Ɗanan ya tafi a can cikin ɗakinsa bayan ya iske matarsa tana kuka, don ku fahimci littafin namu. Yanzu sun tattauna wasu batutuwa, albashi sai ya shiga ɗakinsa. Yanzu lissafi yake da nazari ga abin da yake faruwa da yadda mahaifinsa yake so ya kashe shi, sannan kuma in ya kashe shi, wa zai ci gadon wannan dukiya? Yana cikin wannan magana ne sai wayarsa ta ƙara, gabansa ya faɗi tas. Shi wane ne? Mai suna Zaharaddin. Ƙanwarsa ce ta kira sa, wadda aka ce mata Tsayyaba, sai ta ce masa, "Yaya, kana ina ne?" A lokacin nan sai ya ce mata, "Gani na tafo a gida." Sai ta ce, "Yaya, ina son yi magana da kai." Sai ce, "In jin dai lafiya?" Sai ta ce, "To lalle ko akwai wata matashiya wadda ta taso." Yana jan haka sai ya ce, "Shi kenan, na san ko mai gama za ta gama. Amma gabanin ƙanwata ta san komai, kamata ya in yi in gama in ƙare," in ji mai suna Zaharaddini. Me yasa ƙanwarsa take masa waya ne? Yanzu wannan dattijo wanda aka ce masa Namu Duka mai kuɗi ne, sannan kuma ana ji da shi, kuma yana faɗa a ji, kuma duk da kuɗin da yake da shi yana yin taimako, bar maganar yin masallatai, sannan tare ba da gudunmuwa. Amma ku sani, duk wanga abin da yake yi, kuɗinsa ba na gaskiya ba ne. Idan mun ce ba na gaskiya ba ne, ba kuɗin ne ba kuɗi ba, an nemi kuɗin ne ta wata hanya wadda Allah bai ce a yayi ba, ba a yi ba, a yi, amma muna yi. Allah ya ce kan mu yi, amma muna yi. Tsafi, damfara, sata, kisa, ƙwace, waɗanga abubuwan da su ake yin kuɗi. La ilaha illallah, tare da zamba cikin aminci da yaudara. Yanzu lokacin nan shi na masu mu, mutanen gari ba su ganin laifin Namu Duka saboda gudunmuwar da yake badawa. Shi kenan, mai kuɗi a cikin unguwa, kuma in yana ba da gudunmuwa, kaga ai gwargwadon hali yana da mabiya tare da shi. Yanzu sauran kwana 2 kenan rak su tafi a wajen mitin ɗin da suke yi, wannan da suke zuwa su sha jini. Mitin na me? Na mafiya. Shikenan. Yanzu an tattara labari, an kumshe wuri guda, za a haɗu a babban wurin da suke haɗuwa a dan su tattauna a cikin dare. Shikenan. Yaron nan mai suna Masalo da shi da matarsa wadda aka ce mata Salma.
A lokacin nan suna zamne inda suke gode ma Allah maɗaukakin sarki. Salma take cewa, "Na yi sa'a." Sai shi mai suna Masalo yake ce, "A'a, ni dai ni sa'a." Take cewa, "Haba yaya, ya kake faɗar haka? Ai duk macen da ta same ka a matsayin miji ta gode." Sai ce, "Ai duk namijin da ya same ki a matsayin mata, ai sai ya gode wa Allah. Ni daga yanzu ba ni da ranar hutu akan gode ma Allah sai radda ni kwanta hannun dama." Yana faɗar wannan magana ta kalle sa, ya ce, "Da gaske nake yi, wannan alƙawari ne, don in ban gode ma Allah ba, lalle ne ban kyauta ba." A lokacin nan shikenan sai yana zamne sai wayarsa ta ƙara. Shiwa shi mai suna Masalo. Wane ne yake kiransa? Sirikinsa ne kuma babansa ne. Wane ne? Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u ya ce masa, "Masalo?" Ya ce masa, "Na'am, na so in ganka." Sai ce, "Baba, ina nan zuwa." Sai ce, "Tashi mu tafi gida, baba yana nema na, ni kuma in kai ki, kin ga ki ga mutane." Ta ce, "Yaushe ni baro gida? Ba shegaran jiya ba ne ban da jiya?" Sai ce, "A'a, tashi mu tafi mana, tafiya da ke ai daɗi gare sa." A lokacin nan ta je ta yi wanka, ta saka kaya mai kyau, suka tashi suka shiga mota, tana da sanyi. Yana zauwa sai ya gansa tare da mai suna Salma. Sai ce, "A'a Masalo, ba kai kaɗai na kira ba?" Sai ce, "Baba, ai mini afuwa, na kawo ta ne don ta ga mama." A lokacin nan sai ce, "Masalo, ka aje matarka gida ka kula da ita." Ya ce, "Baba, tun da dai miji yake ba da uzini, ni na ba da uzinin ta tafi tare da ni, don Allah ai mini afuwa." Ya ce, "Na yafe maka." Ya ɗauki hannu ya ɗora masa a kafaɗarsa. Sun keɓe wuri guda, ce masa, "Masalo?" Ya ce, "Na'am." "Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. A yanzu ina da kuɗaɗe, ni kaina kuɗin da nake da su na ga sun ishe ni in yi rayuwa ta yadda nake da buƙata." Sai ce, "Ga kuɗin da ka bani, jika 500." Ya kalli surikinsa babansa, shine mai suna Alhaji Rabi'u, ya ce, "Baba, wace magana kuke yi haka ne?" Sai ce, "Masalo, ka bani wannan kuɗi ne a matsayin rance in yi sana'a." Sai ce, "Baba, lalle ba kalmar haka ni faɗa ba, ba ina nufin abin da kuka faɗa ba daidai ba ne. Ni ce muku ga kuɗi ku yi sana'a, amma ban ce rance ba. Idan dai ɗa na iya taimakon mahaifansa, to ni na yi haka ne matsayin baba a wurin ɗansa. Baba, wannan kuɗi halaliyar ku ne, na ba ku ne fi sabilillahi lillahi wa rasulai." A lokacin nan shikenan sai ce, "Baba, ina zuwa." Sai je buɗe motarsa, sai ya ɗauko kuɗi miliyan 2, sai ya zo da su. Ya ce, "Baba, ga wannan." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Ƙari kun san ya fi ƙanƙara, ai ko mai dubu yana son ƙari baba." Sai yana dariya. "Baba, ina so ne Allah shi amince da yardarsa akan kuɗin halaliya da nake samu da wanda kake samu. Allah ya azzita ka da halal, sannan wannan halal ya amfani al'umma. Baba, wallahi ba ni da wani wanda nake gani a gabana matsayin mahaifi face kai. Ba ni da ƙanan uba ko ƙanan uwa, ba ni da ƙaunar uwa ko ƙaunar uba. Dukkan fami ƙinmu waɗanda suke na kusa cewa da ba mu tare da su, kowannensa baya da rayuwa. Na zama tamkar cewa da ni ba ni da kowa, amma da yake ina da rabo da sa'a sai Allah ya haɗa ni da kai. Baba, na gode, ga wannan." Alhaji Rabi'u a hannuwansa suna karkarwa, ya ce, "Baba, ka karɓi don Allah don Annabi." Shi kuma in Alhaji Rabi'u aka gama sa da Allah, sai jikinsa ya yi sanyi. Idan an ka ce annabin rahama, sai ji dukkan zuciyarsa ta mamaye soyayya. A lokacin da ya karɓi waɗannan kuɗi, ya ce masa, "Masalo?" Ya ce masa, "Na'am." Ya ce, "Na gode." Ya ce, "Baba, ku gode ma Allah da ya bani aikin da nake yi." A lokacin da ya shiga gida ya samu ita kanta matarsa wadda aka ce mawa mai suna na Firdaus. Yana zuwa a wurinta ya ce mata, "Ranke daɗe mama." Ta ce, "Tare da kai. Ashe tare kuke ma tare da Salma?" "Yi, tare muke da ita." A lokacin nan sai ce mata, "Ga wannan." A lokacin nan da ta amsa, tikiti guda biyu ne. Sai ce, "Mama, ban faɗa ma baba ba, don Allah ki bar ni sai mun tafiyar mu. Waɗanga na same su ne ta hanyar da za ku zo aikin hajji bana. Mama, ina samun kuɗi sosai a ma'aikatanmu, ana biya na maƙudan kuɗi a kowane wata, albashina ba ƙasa ga miliyan 1 da 'yan kai. Don haka ni yaro ne, ban san abin da zan yi da wannan kuɗi ba, face in taimaka ma iyaye.
A lokacin da Nana Firdausu ta yi shiru, ta ce Allah ya albarkaci mai taimako, kuma Allah ya taimaki mai taimako. A lokacin nan shikenan yarinyar nan ta ji daɗi, bata san labarin ba, wadda aka ce mata Salma, daɗi ya lulluɓe ta. A lokacin nan shikenan ya ce, Salma, kin san da zan barki gida ko? Zan tafi gari, sai na dawo da maraice zan biyo in ɗauke ki mu tafi gida. A lokacin nan shikenan sai fita ya ɗauki motarsa. Alhaji Idrisa, wanda aka sani da Gamzaki, saɓani ya fara shiga tsakaninsa da wa wanda aka ce masa Alhaji na Muduka. Ya ce, Alhaji na Muduka, ba kai min daidai ba a wayar da suke yi. Sai yake cewa duk da mun yi magana da kai a can gidanka, amma da ni zo ni nazari sai ni ga akwai sakaci. Ta ya haka ta kasance? Yanzu har mu samu labari a ce wannan mutum ya aure da ɗarsa? To yanzu ya ɗana zai yi kenan? Zai rayu ne ko zai mutu? Da haka idan ɗana ya mutu, Alhaji na Muduka, hakikanin gaskiya akwai hannunka ciki a cikin rasuwar ɗana. Alhaji Idrisa sai yana kuka a cikin wayar talho. Ya ce ban taɓa ganin so da ƙauna ba na ɗana da yake ma wannan yarinya, amma idan mun rasa ta, hakikanin gaskiya mun yi kunya. Shin menene kuɗi ba zai iya aikatawa ba? Ya ce komai yana iya yi. Sai yake ce masa ƙasar ƙurar yaƙi ce tabbar da ta farauta, wata matsala ce ta kunno kai a gidana wadda take da ƙarfi sosai. Yake faɗa mawa, yake faɗa ma Gamzaki. Ya ce masa dan Allah kai haƙuri, wannan maganar za mu ƙare ta. Ya ce to in aka ɗauki lokaci, idan yarinya ta ɗauki ciki, sai ce abkako, idan kuje ya faɗa ko kuma abin da aka ce masa kyankyaso a cikin fura, a can ƙauye nake muku magana, a wurin masu noma. Sai ce ku tsotsafe sa, eh, ku basa, ai shi ma abkako ne. Amma wannan maganar duka masu mu a lokacin nan shikenan ya ba su haƙuri, ya aje waya. Ya ce ka san ba zan zo gida ba. Ya ce min haƙuri, daga ranar da muka yi mitin muka ƙare, shikenan ni kuma zan tada ƙura, ƙurar da za ta turnuƙe sama da ƙasa. A wannan lokaci za a yi duhu, abin wani ya ɓace. A cikin wannan magana ma rama da ya faɗa ma Idrisa, Idrisa ya ji daɗi, wanda aka ce masa Gamzaki, ya ce na san ka aika. A cikin wannan labari ma mu David, yanzu kai David ya san komi ya tafi daidai a tsarin rayuwarsa. Me yake faruwa? Saboda Hajiya mu dai ta tabbatar masa labarin cewa zai auri mai suna Salma. Yanzu da marece kimanin ƙarfe 3, sai Alhaji yana zaune a cikin gidansa, sai ga David ya zo. David ya zo a cikin wata mota da shi da ‘yarsa, shi Alhaji na Muduka. Tsaye ba da suka zo, mai gadi ya buɗe ƙofa, suka shigo a cikin gida. Tana saukowa, mai gadi ya ce rinke daɗi. Jin biya mai tada hankalin jarumai, ta ji wani irin daɗi, ta ce na zo da mijina, baba yana nan? Eh, baba yana nan. A lokacin nan shikenan sai suka yi ƙoƙarin shiga falo, yana zaune tare da wani abokinsa wanda ba a bayyana sunansa a cikin labarin ba. A lokacin nan shikenan da suka yi sallama ya amsa, yana ganin David, Alhaji sai ya tashi tsaye. A lokacin nan wannan bakon da yake gurinsa mutum ne mai girma da daraja a wurin Alhaji na Muduka. Ya yi mamakin abin da ya tada Alhaji na Muduka bisa wani mutum ɗan ƙarami. A lokacin nan shikenan sai ya ce barkanku da zuwa. Sai yasa ta zo ta rungume sa, ta ce baba, na zo da mijina. Sai ce haka ne. A lokacin nan shikenan David yake cewa baba, gashi Allah ya sa mun zo. A lokacin nan sai yake cewa yaushe ne za a ɗaura muna aure? A lokacin wannan mutum yana zamne, Alhaji ya yi shiru a tsawon wani lokaci. A lokacin nan shikenan sai ce masa da marece ƙarfe 4 in Allah ya yi ka zo a ɗaura muku aure da ita mai suna Tsayyaba. Wa ya faɗi haka? Wannan mutumin da yake zamne a kan kujera. A lokacin nan shikenan sai ya ce ma Alhaji ya zamna. Alhaji ya zamna na Muduka. A lokacin nan shikenan David ya ji daɗi. Shikenan sai ke cewa matata, zan tafi, zan yi ƙoƙari in zo a shirya shagali a yanzu a yi a ƙare. Yarinyar nan ta ji daɗi, ta zaka ta yi gurfani gaban mahaifinta ta yi godiya, ta juya a wurin wannan mutum ta zo ta yi godiya, duk da bata taɓa ganinsa tare da mahaifinta ba, amma ta tabbat wannan mutum yana ƙaunarta a cikin rayuwarsa.
Yanzu a lokacin nan shikenan tarrako shi, shi mai suna David ya zo ya shiga cikin motarsa. Aiki ga mai kare ka. A lokacin nan shikenan yanzu ya ɗauki motarsa ya famfara sai da ya isa a gidansa, ya kira abokanansa, sannan ya kira waɗanda yake ganin su ne jagoransa ko shugabanninsa. A je a kai musu kuɗin aure miliyan 10, sannan da goruruka, bari maganar dabino da sauransu. Nan da nan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka kawo kayan aure. Maganar abin sanyawa, ba kuna cewa valise ba, aƙalla an kawo guda ɗai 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 har guda 12, shidda shidda gida biyu, cike da kaya makil, sannan tare da zinariya, sannan da motar nan da ya saya mata, ita ce motar amarya. A cikin wannan magana masu mu, mahaifinta duk da farko ya yi kiyo da kiwon da ya yi ga irin yadda labarin ya kasance, sai ya zama mai haƙuri a cikin wannan tafiya. Me ya faru? Shikenan hajiya mai suna Mudai, yanzu da haka ta kasance, ta ce shikenan yanzu kai daɗa buƙata ta biya, abin da nake so ya samu. Lalle kam yin wannan aure na sawa in yi nasara a raina. Tana a cikin ɗaki ta tashi ta ɗauki wannan babbar shancirkin nan, abin da ake ɗaure ciki don ya miƙe. Ta yi wanka, ta zo ta ɗaura, ta saka kaya masu kyau waɗanda suke kamata. Ta je a bangon ɗaki inda madubi yake, ta yi ado sosai, ta sa wannan girar da ake ƙara ma idanu, sannan bari maganar jan baki. Gashin kanta ya sha wanka, sannan ta ɗaure sa. A lokacin nan ta tashi ta taki don zauwa a ɗakin 'yarta. A lokacin da ta zo sai ta yi sallama, 'yarta ce ta amsa. A lokacin nan ta ce, "Mama, wannan wanka don na Hasilan ne?" Sai ta ce, "Ina shike ne? Shi taho mu fita, tun da dai yanzu za a yi auren Tsayya ba, ni kuma aure na da Hasilan za a yi shi." Hasilan kuma jikanta ne saboda ɗan da 'yarta ta haifa ne. Wannan magana jika da kaka ake yi a nan. A lokacin nan shikenan ta ce, "Mama," ta ce, "Na'am." "Na rufe ido ban ga kyawun makabta ba." A lokacin nan sai take cewa, "Me aka yi ne, 'yata?" Ta ce, "Mama, zamna, labarin nan ya kai a zamna." A lokacin da ta zamna ta ce, "Mama, na tafi gida na iske mahaifina, na same shi da matarsa wadda ita ce kanwar mahaifiyar Salma. Mama, ko kina da labarin Salma ta yi aure?" Sai ta ce, "To ni ina ruwana in Salma ta yi aure? In aure 10 Salma ta yi, ba zai kai ko ɗaya a cikin naki ba." Ta ce, "Karki min magana Salma, ba a gama gero da dawa. Don haka ni ina ganin na gaba ya yi gaba, ai na baya sai labari. Wannan yadda kai ne ki zo kina magana Salma." A lokacin nan ta ce, "Mama," ta ce, "Na'am." "Abinda nake magana shine ina yawan mafalki a kwanan nan." Ta ce, "Wani mafalki fa?" Sai take cewa, "Ina mafalki mahaifina." A lokacin nan sai ta ce, "Me mahaifinki? Inda yana son ki yana ƙyale ki shekaru har ki haifu kina gidan miji, sannan da ke da shi ba ko mhm." Sai ta ce, "Mama, ɗa ko ɗiya su ne ya kamata a ce sun bi iyayensu. Shin akwai wata biyayya ce wadda ya kamata a ce babana abin da kike ce wannan yayi min shi?" Ta ce, "To yarinya, wa ya baki wani magani kika sha? Ko wani kare tambaye ne aka yi miki? Yaushe kika zo kina ƙaunar mahaifinki bayan gani tare da ke? Ni ce tushe, kuma ni ce shishike ko gimshike, ni ne turke," in ji ita, "wadda ni tsaye-tsayen daka don ɗaure mai mugunta a wurin waɗanda suke da buƙata." A lokacin nan take cewa, Salma take cewa, "Mama, ba Salma ba ce, ni ce Sara." Sai take cewa, "Me yasa mani kira sunanta a bakina?" Sai yarta take cewa, "Mama, kiran sunanta a bakinki yana nuna cewa akwai wani abu. Mama, tafiya ta yi tafiya, in samu ne mun samu, ya kamata a ce mun yi saranda." A lokacin nan ta ce, "Ke wace irin magana kike yi? Gani yanzu ina kan sa'a, ko mantawa kike yi?
Amma na san baki san labarin komi ba. To in haka kike so, ki bari nan da sati guda za mu tattauna wannan magana, sannan mai gama ta gama. A wannan lokaci ina da damar da zan saurare ki, amma yanzu wani aiki a gabana. A lokacin da ta faɗa mata haka, shikenan ta tashi ta bar yatta ta fito. Shikenan yanzu tana sabkowa a matattakala, Alhaji yana rikan bakonsa. Bakonsa ya zo da cikin motarsa, tun da cikin gidansa motar ta shigo. A lokacin nan shikenan ya rufe ƙofa ya fita. A lokacin nan Alhaji na koma, sai ta zo ta ce, "Ranka ya daɗe." Ya ce, "Tare da ki." Ta ce, "Ina son magana." Ya ce, "Bismillah." Sun zo sun zauna, sai take cewa, Alhaji ya ce, "Na'am, me zai hana a ce an yi gaba ɗai?" Sai ce, "Ya haƙuri mana, yau ne za a ɗaura auren Tsayyaba, amma bisa buƙatar ki. Kin san ba dan dai abubuwan da kika faɗa min ba, kin san da ba zan taɓa yadda ba ko? Yanzu in muka haɗa da naki da nata, kin ga ai sai a ce na yi wauta. Bari su ƙare nasu, nasu na yara ne, na maya irinsa daban ne." A lokacin nan sai ta ce, "To, a yaushe za mu yi?" Ya ce, "Ina so ki bani kwana 4 zuwa 5." Sai take cewa, "Alhaji, ka a ɗauki abin nan ya yi tsawo." Saboda me ya ta ce haka? Saboda ta san abin da ta shirya. A lokacin nan sai yake ce mata, "To ki bani kwana 3 kacal." Ya ce, "Ranar da kwana 3 ta cika, ki zo ki yi tsaye, za a ɗaura aurenmu da ke." A lokacin nan ta ji wani irin daɗi, har ta zo ta rungume sa, duk da ba a yi masa aure ba. A zamanin nan ta yi masa kiss, ta ce, "Alhaji, ina ƙaunar ka." Sai yake cewa, "Haka zalika ne, saboda kin kashe wata wuta ko gobara a gidana. Samun irin ku lalle yana da riba a cikin rayuwata." A lokacin nan shikenan sai ta ce, "Ka ganin ɗan da lokaci kaɗan sai mu samu mu haifi ɗa ko ɗiya." A lokacin nan ya ji daɗi, saboda ya san abin da yake gabansa. ‘Ya'yansa sun ƙare, matarsa ta mutu, abin da ya rage masa a yanzu a cikin lissafinsa ita ce mai suna Tsayyaba, tunda tuntuni ya ba da wa wanda aka ce masa Zaharaddini. Kenan Zaharaddini nan da kwana 2 za a sha jininsa. Yanzu abin da yake tunani, idan yana da wannan matar shi kuma har ta yi masa batun haifuwa, kenan zai ci gaba a rayuwarsa, babu wata matsala ko guda. Allah sarki. A wannan labari ma mu mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Ku bi mu ku sha labari, ku bari mu huta, don kun san an ce rai goro ne ruwa aka bashi. Za mu je, in an jima za mu dawo aiki.